يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ma Allah matuƙar godiya wanda ya kai mu wannan yammaci na Lahadi, ini na Asabar, 18 ga watan Ramadan. Mun yi ini na 17 ko? 18 kenan, gobe muna cikin 19. Allahu akbar. Shekara ta 1447 hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace 7 ga wata na 3, 2026 miladiya. Allah bisa ikonsa da hikimarsa da ganin damarsa ya sake tattara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, wurin da muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan wata na Ramadan. A wannan masallaci mai suna Masjid Mim a cikin wannan anguwa ta Bani Zungu a cikin wannan gari na Yamai, wannan ƙasa ta mu ta jamhuriyar Nijar. Haɗuwarmu ta kasance don ci gaba da tafsirin da muke yi na wannan wata mai albarka. Allah muke roƙo ya datar da mu kan faɗin abin da yake shine daidai, kuma ya ba mu aiki da aikata daidai. Allah ka sa aljanna ita ce makomanmu, haɗuwar mu a nan Allah shi haɗa mu a cikin jannatul firdaus. Dan uwa yake tambaya dangane da jinkiri wajen rabon gado. Bisa darasin da muka yi na sati, ko mu ce kwana 2 da suka wuce. Idan mamaci ya rasu, aka bizne shi, aka biya bashin shi da wasiyarsa da ya bari, abu na farko da ake fara gaggauta yi shine rabon gado. Ba a jinkirta gado in dai ba wata maslaha ar ke da kwai ba ta buƙatuwar a jinkirta shi. Jinkirta gado yana kawo cutarwa ga magada. Bai dacewa a jinkirta rabon gado na magada, saboda Allah Maɗaukakin Sarki da kansa ne ya shiga cikin lamarin wajen raba abin da mamaci ya bari. Yana kawo rashin fahimta, yana kawo rashin jituwa tsakanin 'yan uwa, yana kawo cutarwa, kuma yana kawo zalunci, yana kawo mummunan zato, kuma wani bin akan samun cutarwa da amfani da wasu suke yi da dukiyar magada ko dukiyar 'yan uwansu, ko da su suna da kaso cikin dukiyar. Kuskure ne a kwashe shekara 20, shekara 10, shekara 7, kai sati guda ma in ba da maslaha ba bai kamata a ƙara ba ga wanda mamaci ya bari ya bar dukiya kuma ga ta nan ga magada suna ta suna. Za ka iske akwai gadon da ake bari har sai wani daga cikin masu gadon shi ma ya rasu. Mutum yana da gado tun yana raye ba a bashi gadonsa ba, saboda yannai ko wasu masu faɗa a ji, ko ƙannan uba su da ba su da gado ciki, ko yannan uba su da ba su da gado ciki, sai su zo su atantane abun, su ga bai kamata a raba ba, wane ɗan uwanka, wane kaza, a yi ta kawo wani ƙabli da ba'adi, a yi ta kawo wani ganin ya kamata. In Allah ya yi magana kan abu, ba a kawo ya kamata ko inda an yi kaza, kurum a zartar da umarnin Allah. Kuskure ne, akwai mutumin da zai rasuwa sai an yi shekara 40 ba a raba gadonsa ba. Wannan akwai cutarwa. Da mamaci ya rasu, ku yi ƙoƙari ku raba gado na abin da ya bari, kowa a bashi haƙƙinsa. Wanda ke buƙatar ya bar haƙƙinsa ga 'yan uwansa, wanda ke buƙatar in gida ne ya bar sa dan a yi Ciki da rashin fahimta da juna, kuma ku kuka jayo. Sai a samu wani tsoho rukutacce ya zo ya atantane cikin abin, ya ce bai kamata a raba ba, ya ce a bari sai kaza. Ka iske an kwashi shekara da shekaru ana jiran a raba gado, ɗan uwa a ba su haƙƙin su, ba a ba da ba. Wannan wallahi kuskure ne. In Allah ya yi abu, to a yi gaggauta abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ambata ya ce a yi, shi ne alkhairi gare mu. Kuma kamar da muka yi bayani, in an zo rabon gado, kowa akwai haƙƙin da Allah ya ba sa. Ba a cewa wane amshi kaza saboda kai ne kaza, a'a, sai ɗan uwa sun yarda. Ba a cewa to wani tun da direba ne, ga mota da mahaifiyar bari, bari mu bashi motar. Ba a haka, sai dai a yi ma motar kuɗi. In babu mai sayanta, a saida ta, koko a yi mata kuɗi, in yana da kuɗi ya sayi a madadin wannan motar. Ganin ya kamata ko ya dace, in ba ɗan uwa suka haɗu a kai ba, to ba za a zartar da wani hukunci ba na ganin ya kamata. A ce wane ga gona, shi ne manomi, wane ga kaza, wance ga kaza, ita ce mace, a bata kaza. Sai tare da yardar ‘yan uwan da amincewarsu. Kuma yardar ba ta jayo ra'ayi ba, an gane ko? Ba ta jayo ra'ayi ba ta a ce ya kamata ku kun ga ɗan uwanku ne shi ke jan mota, direba ne, ta kaka ga babanku ya bar mota, kuma a ce a tsaye da motar nan, ku ba direbobi ba, ku bari ha ba a bashi. Kaga an cutar da wadancan, an yi musu wani nasiha ta cutarwa ba tare da son su ba, ba tare da kuma Allah ne ce a bashi ba, an cutar da su. Ba a haka. Da haka ‘yan uwa masu albarka, kuskure ne ku ke sababar da kiyayya cikin dangi. Wani shirmammen mutum ya zo ya ce a'a, bai dace a raba ba yanzu, sai an jira kaza, a'a, bai dace a raba ba, ai wani ke amfani da gona kaza, ai bai dace a raba ba, su wani ke cikin gida, ai bai dace. Ku ba kowa hakkin shi. In kowa ya samu hakkin shi, ganin damar su, su saida ko su bar gidan, su saida ko su bar gonar. Gona in nesa take misali, ko wata gona na kusa, ba za a ce to a ba wani ba gona ta kusa, shi wancan a ba shi gona ta nesa. Allah ne ce ai haka. Allah adalci ya yi. Ba a yin haka. Daraja ake dibi: gona ta nesa darajar ta nawa, gona ta kusa darajar ta nawa, sai a yi musu kuɗi. In abu kaddara ce aka taru kanta, kuɗi ake mata. Mai saye cikin magada ya sayi, sai a raba kuɗin. Ba a cewa a wani ai shi ke cikin gidan, a yi ta jayo wasu nasoshi na jayo hankali, ‘yan uwan saura a cutar da su ba tare da san su ba. Alkhairi sai mutum ya ga dama zai yi saboda neman gafarar Allah, amma ba a tilasta ma mutum ya yi abin da zai samu lada wajen Allah. Da haka jama'a mu kiyaye, wasu suke amfanuwa da dukiyar sai ba sa son araba. Kana da gona ta magada, kana amfanuwa da ita, ko kai ne wa, ko kai ne kana uba, yanzu sai kai ta kawo shan kafa, a bari har kaza, a bari har kaza. Su kannan naka suna jin nauyinka su yi magana su ce gadon mu yawa dan uwanmu, ka ce sun yi rashin kumiya, ka ce sun yi rashin ji, ga gadon sunan kai kana amfanuwa da su. In gida ne, a'a, ai wanga gida haya ake yi, ana amso kuɗin, ana biya ma ƴan uwanku kaza, kuma shi ke amfanuwa da abin ƙarya yake yi. Duk waɗanda kaga galibi suna son ana jinkirta gado, mafi yawanci amfanuwa suke yi da abun na magada. Sun sani an raba ba za su samu wani abu, ko abun da suke samu zai kukuce musu. Allah ya ce masu cin dukiyar marayu su sani da cewa ba abun da suke ci a cikuna su illa wuta. Ko da kai kana da kaso cikin gado, ko da kana da rabo ciki, in dai na tarayya ne kake amfano da shi kake ci, wallahi ka san da cewa wuta ce kake ci cikin cikinka. Da haka in uba ko uwa ko wani ya rasu, a gaggauta abun da ya bari a ba kowa hakki, wannan shi ne zama na alkhairi. Yau ya za a ce a yi shekara guda, Shi yasa musulunci bai ƙayyade lokacin rabon gado ba. Ana mutuwa, in kun turbude shi, in an dawo mutane sun ka wawwace, an ka kowa ya kama gaban shi, a ina da abin da ke gare shi a yi sai a raba, kowa kurun ya kama gaban shi, shi kuma Allah ya gafarta mishi, shi kenan. In ma an samu labarin wani abu ya fito, yana da wani bashi, an samu an haɗu ko ga wasu gida can, daga bayan wani abu ya zo, shi ma sai a bashi, shi ma sai a bashi. Shi sa kwana 2, kwana 3 da mutuwar mamaci kuma a buga da shi. Ba wai rashin tausayi ne ba, a Allah ne ya raba. Ba wai ka ce a yau da mutuwar wani an fara mun gado, dama ana jiran mutuwa ta a ce. A ce. To ai rashin yin shi ke kawo kiyayya ga ɗan uwa da ɗan uwa. Sai ka ga wa shi na ƙin ɗan uwansa. Sai ka ga uwa uba guda ana kiyayya da juna har a fara zuwa justice, mummunan zato da mummunan zargi ta zauwa. Saboda kabli da ba'adi da Allah ya ce a yi, a yi ƙoƙari a yi, shi ne zaman lafiya gare ku. Allah ta'ala a'lam. Jiya mun tsaya cikin suratul Nisa'i, mun kai ƙarshen aya ta 18 a cikin wannan sura mai albarka, wanda yau za mu tashi bi iznillahi ta'ala aya ta 19. Allah na cewa: ya ayyuhal ladina amanu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا.
Allah yake cewa: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, kira ne ga mu'minai. Yake cewa: la yahillu lakum an tarisu nisaa karha. Bai halatta gare ku ku ce za ku gaji mata karha, ta hanyar tilas, ta hanyar dole. Bai halatta gare ku ku ce za ku gaji mata karha, ta hanyar tilas. Idan aka ce alkurhu ko alkarhu, duk ma'anarsa abu guda ne, kamar da Imam Bukhari cikin tafsirinsa a cikin Sahih Bukhari yake cewa da alkarhu da alkurhu duk abu guda ne. Duk da wasu malamai sukan ƙoƙarin bambantawa su ce alkarhu shine almashaqqa. Kada ku ce za ku gaji mata ta hanyar wahala, ku wahalar da su, ku ce sai kun gaje su. Ko ko in muka ce alkurhu shine al-ikrah, ta hanyar tilastawa. Da alkurhu da alkarhu kusan ma'anarsa guda. Allah na cewa: kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum. An wajabta muku yin yaki ko zuwa wurin yaki, alhali kuna ƙin, kuna ƙyamar zuwa wannan wurin yaƙin, saboda za a yi mutuwa can, saboda za a iya baro dukiya can, za a yi asara ta rai kuma a yi asara ta dukiya. Haka Allah ke cewa: hamalatu ummuhu kurhan, sai ce wa wada'atuhu kurha. Kenan alkarhu yana zuwa a matsayin tilastawa. Allah na cewa: ya ku masu imani waɗanda suka ba da gaskiya ga Allah, kada ku ce za ku gaji mata ta hanyar tilastawa, ta hanyar ƙarfi da yashi. Hadisi ya tabbata, hadisi daga Abdullahi ɗan Abbas.
Daga Imam Bukhari alaihi rahmatullahi ta'ala yake cewa, Ibn Abbas yake cewa a jahiliya Larabawa suna da wata mummunar ɗabi'a kayan bayyana musulunci. Idan aka zo rabon gado, mutum ya rasu magidanci mai iyali ya rasu ya bar duniya, idan aka zo wajen rabon gadonsa, to hadda matansa da ya bari, hadda su ake sawa cikin ababen gado. In gona ce, in gidaje ne, in gonakin dabino ne, to yadda ake raba su, to haka in yana da aure haka ake raba matan shi. Magada mata, ma'ana a wannan lokacin suna shiga cikin gadon da ake raba wa magada. In kaso ya faɗo na wata cikin gadon da ka samu, in kaga ta yi ma, sai kai ma ka aure ta, ma'ana ta zama matarka. In ka hidda mahaifiyarka wadda ta yi ka, in uba ne ya mutu ya bari, in yana da wata karama ko wata ta tsakiya, in kaga ta yi ma sai ka aure ta a matsayin mata. In ka gaba ta yi ma ba, sai ka maida ta a matsayin baiwa, ka kai ta kasuwa ka saida ta, ko ka bar ta a gida ta rinƙa ma hidindimu, matar mahaifi. Haka suke yi a jahiliya, mata ana gadon su. Da musulunci ya zo ya kora wannan mummunan ɗabi'a ta jahiliya, yabba mata incin su cewa yadda maza suke da izini su yi gado, haka su ma suna da izini su gado abin da mamaci ya bari. Shi ne Allah ke cewa, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani musulmai, la yahillu lakum, bai halatta a gare ku, an tarisun nisa a karha, ku ce za ku gadan mata ta tilas. Nan da aka ce alkurhu ta hanyar tilastawa, ba ana nufin kuma in sun so ba, a ce mafhumin mukhalafa, in sun so kenan ana iya gada su. A haramun ne. Ka ce to yanzu tunda an ce tilas ka a gade su ta hanyar tilas, ta tilasta su na cewa su ma suna cikin haja ko abun gado, yanzu tunda su sun yarda a gade su, tunda an ce in tilas ne laifi, yanzu sun ba da kansu ana iya gada su, wannan ba a yin haka, haramun ne. Allah ya haramta wannan. Ba a gadon mace a matsayin abun haja da mamaci ya bari, bal ita tana da gado, diya ce, kamar yadda namiji yake ɗa, haka ita ma take da ɗa, haka ita ma take ɗiya. Allah sai ya kira ga masu imani cewa wannan maguzanci, wannan ɗabi'a da ake ta wauta, ta jahilci, ta rashin ilimi, Allah ya kore ta daga yau, ba za a sake gadon mata a matsayin abu gado ba. Sai Allah ce, wala ta'dhuluhunna litadhhabu bi ba'd ma ataytumuhunna illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina. Allah ce, wala ta'dhuluhunna, kada ku ce za ku kuntata ma mata, ku kuntata musu, ku azabtar da su, litadhhabu, domin ku tai, bi ba'd ma ataytumuhunna, dan ku tai da wani sashi na abun da kun ka ba su na sadaki na auren su. Sai ce illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina, sai dai in sun zo su matan da alfasha wadda take bayyananna. Wannan wasu mugayen ɗabi'o'i ne Allah maɗaukin sarki yake bayyana wa, musamman ko zai bayyana ga wasu ma'aurata a jahiliya, ko mu ce a da, ko mu ce ma ko a halin yanzu. Nan Allah sai ce wala ta'dhuluhunna, kan ku musguna musu su mata. Ma'ana wala ta'dhuluhunna, ma'ana man'ul huquq, hana musu haƙoƙinsu. Ma'ana mutum ne yake so ya rabu da mace saboda wasu dalilai nasa, yanzu yana so ya rabu da ita, yanzu ba zai sakin ta ba kai tsaye, Ya ce ya sallame ta. To yanzu sai shi ta cutar da ita, ya yi ta azabtar da ita, ya yi ta bata wahala, ya yi ta gallaza mata, har in ta ji maci sai ta ɗauko ta ce to tun da abun ya wuce iyaka, ta ce bari ta ɗauko sadakin shi da ya ba da na aurenta ya ta kawo masa. Kenan a yi abin da ake kira hul'i. An gane ko? Shi a ransa ya ji ya gaji da zama da ita. To yanzu in ya sake ta haka nan, ganin zai yi ta shashi musulla. An gane ko? Ko bai da wasu kuɗi na auren wata. To yanzu me zai yi? Ba zai sakin ta ba, sai shi ta mata azaba, ya yi ta azabtar da ita, yana ba ta kashi, yana gallaza mata, yana cin mutuncinta, yana zaginta da iyayenta, har in ta ji maci, tunda an ba ta dama, in ta ji ita ma ba ta iyawa, sai ta ɗauko sadaki da ya ba da na aurenta sai ta ba shi kayan shi. Kuna fahimta ko? To shine Allah ya hana haka. Allah ya ce wala ta'buluhunna, kada ku rinka musguna musu su matan, litazhabu bi ba'd ma ataytumuhunna, dan ku ce ku tai da wani abu na sadakin da kuka ba su. Ma'ana ku ce su ji maki su ce ga sadakin ka, dama da sun ba da sadakin kenan aure ya mutu. Kai kuma dama abin da kake so kenan, kana ta bata wahala ne dan ta ɗauko sadakin ka ta kawo ma, aure ya mutu kenan, saboda kar ta shaka musulla. Za ka yi ta matsa mata sai ta kawo wannan. To Allah sai ce kan ku yi haka ko maza, kan ku yi haka. Allah ya ce wala ta'buluhunna, kada ku kuskura ku musguna musu su matan nan da kuke auren su, har su nemi ba ku sadakin ku, ku kuma kuna yin haka ne litazhabu bi ba'd ma ataytumuhunna, dan ku tahi da wani sashi na sadakin da kuka ba su lokacin da kuka aure su. Sai Allah ce illa an ya'tina bi fahishatin mubayyana, sai dai da sharadi in su matan sun zo da wata alfasha bayyananna. Kina akwai lokacin da za a yi mata haka in ka so. Malamai suke cewa nan da Allah ce illa an ya'tina bi fahishatin mubayyana, malamai suka yi maganganu daban-daban. Alfahisha me ake nufi da in sun zo da alfasha bayyananna? Shine ka kama mata tana zina. In ka kama ta tana zina, to nan ya halatta ka musguna mata, kai ta musguna mata har sai ta ji ba ta iya zaman, ta ɗauko sadakin ka ta baka. In kuma ka ga dama ka sake ta, ba sai ka mata haka ba. Shi ne suke cewa alfahishatun mubayyana, sai in sun zo da alfasha wadda take bayyananna. Wasu daga cikin malamai suka ce alfahishatu nan da ake cewa alfahisha, in sun zo da alfasha shine annushuz. Kana ba ta umarni ba ta bi, in ka ce ta yi ba ta yi, in ka ce ta bari ba ta bari, in ka ce ka a yi sai ta yi, in ka ce ka aikata sai ta yi, in ka ce a yi kuma ba ta yi. To nan ya halatta ka musguna mata, ka musguna mata, ka musguna mata, har sai in ta ji musguna ta yawa, ta ɗauko sadakin da ka ba da na aure ta baka. Wannan ya halatta. Wasu suka ce alfahisha nan da aka ce alfahisha shine wanda ke ba ta mutunta ka, ba ta mutunta ka. In ka yi magana za ta iya maido ma magana, in ka ce ka aita sai ta hita. To wannan ya halatta ita ma ka yi mata wannan musgunawa, kar ka sallame ta in ka so, ka musguna mata, kai ta musguna mata sai ta biya sadakin da ka aura nata. Wannan ya halatta. Amma banza banza kai ne ka ji ba ka iya zama da ita, ƙaunarta da sonta ya hita ranka, to sai ka sallame ta, ba sai ka musguna mata ba. Shi ne Allah maɗaukin sarki ke cewa wala ta'buluhunna, kan ku rinka rizguna ma matanku, dan dai kuna son ku rabu da su, amma kuna son ku samu wani abu na sadaki da kun ka ba da auren su. Amma Allah ce sai dai da sharadi in sun zo da alfasha, irin abin da muka yi bayani kansa kamar da malaman tafsiri suka yi maganganu daban-daban na Ko shi in ka so kaga akwai maslaha, sai ka musguna mata. In ta gaji da zama, ta gaji da musgunawa, sai ta bada sadakin da ka aura ka riƙe, in ya so aure ya mutu. Sai Allah ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku kyautata zamantakewar ku da ku da iyalanku. Mata su kyautata zamantakewarsu da mazajensu, haka su ma maza su kyautata zamantakewarsu da mazajensu. Shine wa ashiruhunna bil ma'ruf, ayi zamantakewa ta kyautatawa. Kowa shi ƙoƙari ya san menene haƙƙin wani, menene haƙƙin wani, menene haƙƙin wani, menene haƙƙin wani. Idan muka duba Imam al-Qurtubi alayhi rahmatullahi ta'ala yake cewa wa ashiruhunna ay ala ma amara Allah bihi min husnil mu'ashara, ku yi zamantakewa da su ta kyaukyawar mu'amala, kyaukyawar zamantakewa na ƙoƙari wajen ba kowa haƙƙinsa. Sai ce wal khitabu lil jami', wannan kira da ake yi ya shafi kowa, ya shafi maza, ya shafi mata, ya shafi uwayen mata, uwayen yara. Uba ne diyarka ta yi aure, ta rabu, ta komo gida tana zaman zawarci, ko yarinya ce gare ka ba ta isa aure ba, tana gida ana jiran wanda zai aurenta, to ku mu'amalance su mu'amala mai kyau. Kan ku rinka musguna musu, kan ku rinka bakanta musu maganganu, kan ku rinka ce musu kiniya maza ki nemo wanda ya kamata ki aura, kiniya in baki kawo ba za mu kawo miki. A rinka musguna musu har su fada inda bai dace a ce su fada ba. Shi ne yace wannan kira da ake wal khitabu lil jami', wannan kira ya shafi uwaye na 'yan mata da uwaye na zawaru waɗanda aka rabu da su, ko uwaye waɗanda mazansu suka mutu, ɗiyansu suka koma gida suna zama zawarci. Ku mu'amalance su mu'amala mai kyau, kan ku musguna musu. Ko ku mazan da kuke aure da su, ku yi mu'amala mu'amala mai kyau, a zamna zama na fahimta, zama na shawarwari, zama na ɗebe ma juna kewa, zama na ma'ana shawarwari da aminci da juna. Kowa shi ƙoƙari shi ba ɗan uwansa hakinsa. Wannan wancan satin yana ɗaya daga cikin abubuwan da muka yi bayani kansa, rashin sanin al-huquq bayna zawjayn, haƙƙoƙi da ma'aurata ya kamata a ce sun sani da juna. Mai yawanci aure ne ake yi a jahilci, aure ne ake kurum saboda na al'ada, babu ilimi na addini, ba a san menene matsayin auren. Kurum an ɗauka shi auren a zo ne a ji daɗi, kurum an ɗauka aure a zo ne a shakata, kurum an zo an ɗauka su matan ba su san haƙoƙin mazansu a kansu ba, na yin biyayya, na yin ɗa'a, na yin umarni abinda Allah maɗaukakin sarki ya shar'anta. Saboda Allah da kansa sai da ya ce jagorancin gida, jagorancin mace yana a ƙarƙashin mijinta. Allah ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i, maza su ne masu faɗa a shi, namiji shine ke faɗi a aikata, saboda aljannar mace yana ƙarƙashin kafar mijinta. Haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ishara a kansa. Annabi ce duk matar da tabbar duniya mijinta na yarda da ita, mijinta na amintacce da ita, mijinta ya yarda da halayyarta da ɗabi'unta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa kai tsaye aljanna za ta. Abubuwa guda uku ne Annabi ya faɗi, yace idza sallatil mar'atu khamsaha wa samat shahraha wa hafizat farjaha, sai ce wa ata'at zawjaha. Annabi ce duk matar da ta kiyaye salloli guda biyar, ta kiyaye gabanta, ba ta kula wasu maza, ba mazinaciya ce ba, ba mai hira da wasu maza ce ba waɗanda suke ba maharamanta ba, ta kiyaye azumi in Ramadan ya zo tana yi, sannan ta yi ma mijinta da'a, ta yi mai biyayya, ya yarda ita. Annabi ce ranar tashin kiyama aljanna guda takwas za a nuna mata, a ce ta zaɓi wanda take so ta shiga. Abu ne mai sauƙi. Abubuwa guda huɗu ne Allah maɗaukin sarki alƙawari da shigar da aljanna mace, mace shiga aljanna. Abubuwa ne guda huɗu masu sauƙi: sallah, kiyaye sallah, kiyaye azumi, kiyaye kula wasu mazan da ba mazan ba mijinki ba, Sannan ƙoƙari wajen biyayya da ɗa'a ga miji. Annabi ce haka za a ce mace ga aljanna ba ta shi kiyama. Ba a kawo wasu sharuɗa ba, waɗanda abubuwa guda huɗu kaɗai dunkule Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan mace na son shiga aljanna, waɗanne ne za ta kiyaye ba. To kaga rashin biyayya, irin abun da ke faruwa, abun da za ta gani wancan gida, abun da za ta gani nan, abun da za ta gani nan, sai kaga ya ruɗi, saboda yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke cewa karkatattu ne kuma a halicce su da karkatattar a wasa. To ku sai Allah ce ku mu'amalance su mu'amala mai kyau, ku ɗabi'antu da su ɗabi'a mai kyau, shine wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku mu'amalance su mu'amala mai kyau. Kuma ni ke kawo zama a yi zamantakewa na yarda da juna, zamantakewa mai kyawu shine in akwai soyayya da yarda da aminta da juna da gaskiya cikin juna cikin lamarin. In ya zama to babu wannan, to za ka yi sai ana ta zama ne barkatai, zama ne wanda yake gashi bai da kamar bale ba. To ana so a yi mu'amala mai kyau haka, kamar yadda Imam Qurtubi ya kawo na hikaya, yake cewa qala Yahya bin Abdurrahman Hanzali, ya kawo wata magana da Abdurrahman dan Hanzali yake cewa ataitu Muhammad ibn Hanafiya, ya ce na zo wajen Muhammad dan Hanafiya. Wannan Muhammad dan Hanafiya shi ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi ne na Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Yake cewa na zo gidan shi wata rana, sai na kira, na yi sallama, sai na ga ya hutu. Yake cewa yana hitowa sai ni gan shi yana saye da wata irin riga, wata riga doguwa mai tsananin kyawu, kuma gemensa yana ɗiga da turare, yana mai kamshi, gemen shi yana zubo turare daga cikin jikin shi. Sai ke tambaye shi, ya ce ya haka? Ai sai ce ai wannan kayan da kake gani mata ta ce ta nemo min su, kuma ita ta same shi, ita same su. Yake cewa kuma wannan turaren da kake gani ita ta zubo mini shi saman geme na, ta shashace mini shi. Yana faɗa mishi abunda yake faruwa, sai shi yake mamaki, sai yake cewa ai wa inna kunna, su waɗannan matan nan yashtahina minna, suna suma buƙata a wurinmu, ma nashtahihi min hunna, irin abin da su ma muke buƙata a wurinsu. Yadda muke buƙata su yi kaza, yadda muke buƙata su yi kaza, haka su ma suna buƙata a cikin mu. In kana buƙatar a rinka yin aswaki, kai ma ka rinka yin aswaki. In kana buƙatar a rinka tsafta, kai ma ka rinka yin tsafta. In kana buƙatar a rinka kaza, kai ma ka rinka yi. Amma ba ka goge baki, baki na wari, ka zo gida kuma ita ma ka ce bakin ta wari shi ke baki kaza da kaza, babu. Kenan yadda su ma suke so haka su ma kuke. Shine Allah ke cewa wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku yi zamantakewa ta hanyar yarda, kyakkyawan zamantakewa. Sai Allah ce fa in karihtumuhunna, idan kun kyamace su, fa in karihtumuhunna, idan ya zamanto kun kyamaci su matan nan da suke tare da ku, ma'ana kun ƙi su, kun ji zaman ku da su, ma'ana kun ji buƙatuwar ku akan su ta ƙare. Wasu malamai suke cewa kamar da Imam Qurtubi yake cewa fa in karihtumuhunna, yake cewa lidamamatin aw su'i khulqi, saboda kun kyamace su saboda rashin kyansu. Kaji ba kaga yanzu gaskiya ba ta da kyawu, kyawun ta ya gani ya disa shi kan kake kyamata. Aw su'i khulqin, ko tana da mummunan ɗabi'a, ɗabi'unta ba ta da ɗabi'u masu kyawu, mace ce wanda ba ta da ladabi, mace ce wanda ba ta girmama mijinta, mace ce wanda ba ta biyayya gare shi. Shi ne fa in karihtumuhunna, idan ya zama to kun kyamace su, ko ce wa in karihtumuhunna, ya zama to kuna ganin kyawun da suke da yanzu ba su da. Eh, kaga yanzu ba ta da kyawu, ka kawo da ganin masu giftawa cikin anguwa da sauransu, sai ka fara kyamata. To Allah ce fa asa an takrahu shay'a, to zai kasance ka kyamaci wani abu, amma wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira, Amma Allah ya sanya alkhairi mai yawa cikinsa. Tana yiwa kyamar da kake mata saboda rashin kyanta, tana da wasu alkhairai masu yawa wadda mai kyawun ba ta da. Tana yiwa saboda wata mummunan ɗabi'arta, tana yiwa tana da wasu kyaukyawan halayya da take da su a wani ɓangare. Ba za ka same su ba dai 100% duk muni ne, 100% duk rashin mu'amala mai kyau ne. Allah ya ce fa in karihtumuhunna, in kun kyamaci wasu ɗabi'unsu da suke da su, to fa asa an takrahu shay'a. Tana yiwa ka kyamaci wani abu, amma akwai alkhairi mai yawa ciki. Kana ganin ba ta da kyawu, amma kuma ita ce Allah zai arzuta ka ya'ya da ita. Kana ganin ba ta da kyawu, amma kuma ta yi abinci. An gane ko? Kana ganin ba ta da kyawu, alhali kuma tana ma biyayya. Ai shi yasa zaka ganin wani da wata ana tare, ka ganta kai in ɗan mama ta aka yi da ƙawa ba za ka ja ta ba, amma shi kuma yana nan da abin shi mula mula, shi na ta yi tare da abin shi lafiya lau, ya ɗauko abin shi su ta yawo da abin shi, ya ɗauko ta ana mutunta juna. Amma kai kana ganin cewa ko mota an ka haɗa ma da ita ba za ka amsa ba. Sai kai mamaki kakane tana da biyayya, tana da da'a, tana yi mishi da'a kamar ta mutu. Kaga shi ya san abin da yake gani. Eh, ya san abin da yake shi. Ma'ana tana da wasu halayya waɗanda suke masu kyawu, halayya ɗabi'u masu kyawu. Ai shi yasa kai kana ganin wata can mai kyawu, kana hasaso ta, ita kuma baka san kyawun kaɗai ne ba, sai an yi abin ka iske da ta tashi wuce. Ai shi yasa Abbas Mahmud Al-Qassas yake cewa, kamar da Abu Zur'atu Razi yake cewa, yana daga cikin falsafa, yake cewa ka shaidin kada auren mace mai tsananin kyau. Ka shaidinka, ya ce ka shaidinka, yana ma ka shaidi da hannunka mai sanda, ka auri mace mai tsananin kyau. In dai ba ta samu tarbiyya tatatta wajen iyayenta ba, ta samu tarbiyya ingantatta, tarbiyya ta addini, an karantar da ita musulunci, an nuna mata wane ne miji, ya ake ma miji da'a, ya ake ma miji biyayya, ya ce wallahi ka shaidinka da auren mace mai tsananin kai. In ka auri mace mai tsananin kai, to ka shiga uku, ka shiga uku. Dan duk wani abu da ya kamata ta yi ma, ba za ta yi ma. Duk irin da'ar da ya kamata ta yi ma, a sai ta ga dama, saboda tana ganin cewa in yau kan rabu da ita, tana da kyawun da gobe kafin ma ta ƙara inda za a fara turo mata message. Tana ganin cewa da ka rabu da ita za a fara layi da rububi wajen zuwa neman ta. Wata ranka ma zuwa za ta yi ta dibi madibi, sai ta dibe ka, ta ce in ba kaddara ba, ko ga ɗan duba duba ɗan ɗan ka dibe ni ka dibe, subhanallah. To kaga yanzu kai ka koma yanzu kai ne ke lallashi, kai za ka rinka lallashi. Kaga abin da ya kamata a yi na wannan kawwama da Allah ya baka, da ya ce ar-rijalu qawwamuna, kaga an koma ita ce wanda ke faɗi a jiya, kai in ka gudu da sai ka bi. Ba haka ne mai zuwa akwai kabiloli waɗanda suke wasu ke buƙatuwar aurensu, ƙarshenta da an yi auren sai daga an koma da dama, an koma inda na sani, an koma kaza, an koma kaza, saboda tana ganin auren da ka yi mata saboda kyawu ka aure ta. Shi yasa ai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ba maza shawara cewa duk wanda zai yin aure daga cikin ku musulmai, hadisin Abu Huraira, hadisin da Imam Bukhari ya kawo, Annabi yake cewa duk wanda zai aure cikin ku, yake cewa tunkahul mar'atu li arba'in, sai ce limaliha wa li jamaliha wa li hasabiha, sai ce wa li diniha. Amma kai sai ce ma fadfar bi dhati din taribat yadaka. Annabi ya ba mazaje shawara, Annabi ya ba mazaje shawara. Annabi ce mafi yawanci duk mutum mai aure wanda za ka iske musulmi ne ko kahiri, mai addini ne ko ɗan shamu caje ne, Mai addini ne ko kuɗin biɗa ne? An gane ko? In zai aure, abubuwa guda huɗu ne yake dibawa. Na annabi na ba da labari bi awsafil mar'ati allati yata'allaqu biha an-nasu fi zawaj. Annabi yana ba da labari ne ga mazajen da mata suke buƙata su aure su. Sai annabi ya ce suna aure ne saboda, wasu na aure saboda kyawu, saboda kyawu. To Abbas Mahmud Al-Qassas yake cewa ka shirya ka da kawo mace mai kyau, ya kawo ma illa, ya kawo ma illa, za ka shiga uku, za ka shiga uku, lalle sai ka shiga uku in ma baka kai wuri ba. Ya ce to ko mai kyau, yake cewa wali hasabiha, ko saboda dangantakarta, ko in kaga diyar wani mai kuɗi ce ko diyar wani mashahuri ne, an san shi sananne, ko in kake so ka kawo ta, ko saboda kuɗi, wali maliha, ko saboda kuɗinta, an mutu an bar mata gado, sai ka ce to bari da labo saboda ya samu gida, saboda dai kuɗi, ya samu jari saboda kuɗi. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wali diniha, wani kuma wani Ustaz ko wani wanda ya san ya dace, shi kuma saboda addini yake aure. To shi annabi sai ya ce farfar bi zati dini, kai mai son ka samu tarbiyya cikakka a gidanka da ƴaƴanka su samu tarbiyya, ka riƙi mai addini. Ka ji annabi abin da ya ba maza shawara kenan in za su yi aure. To su ma mata annabi sai da ya ba su shawara, bai ƙyale su ba. Sai da mata, ko mu ce waliyai na iyaye, ko in bazawara ce ita kankanta an ba ta dama ga wanda ya kamata ta aura. Idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Addini ake diba da ɗabi'a. Yashu annabi sallallahu alaihi wasallam ba kuɗi ake diba ba, ba yana da gidan shi ba ko haya ce shi yi, wace sana'a shi ke yi. Sai ka ga masu gidajen nan da ake gani su kuma sun yi kowa gallazawa, masu kuɗin nan da ake gani wasu sun yi kowa gallazawa. Shi ma sai shiga to in ba ke ba saboda yan canji na ne ke muka makale ni, kuma ina da su in kin ka abin da sai in sallame ki in kawo wata. Kaga aka ce inda rawa in bera na da sata da ruwa ma na da wari. Sai ka iska wani shi haka ne yake kurum ɗabi'arsa. To Allah madaukakin sarki ke cewa fa in karihtumuhunna, idan kun kyamaci matan nan saboda tsananin kyawu da ba su da kyawu, kyawun su ya isa shi, an zauna shekara da shekaru, yanzu kurum kaji ta haita haka, ko saboda mummunan ɗabi'unsu. Allah ce yake cewa fa asa an takrahu shay'a, zai yi ka kyamaci wani abu gare ta, wa yaj'al Allahu fi khairan kathira, kuma alhali akwai alkhairi mai yawa tare da ita, akwai alkhairi mai yawa tare da ita. Wata tana nan tana ƙoƙari wajen yin abinci, wata na nan tana ƙoƙari wajen yin kwalliya, wata na nan tana ƙoƙari wajen tada ka a tashi ayi tsoro. Ai akwai wani bawan Allah da aka ba da labarin sa, mutum ne mai mugun kwana, kwana gare shi, in ya kwanta to sai wani Allah ya yi. Ba su abin da ke faruwa cikin dare ba. Shi ne shi da kansa ke ba da labari, yake cewa akwai wata rana shi dai ya san sun kwanta wa shi ga damana ne, ya ce kuma sai ya farko ga kai da ce ɗaki, ya ce shi bai san ma ya aka yi ba. Shi doka ta aka yi aka kai shi ɗaki, aka yi da matsala, aka kai shi ta aka ajiye kwanta, shi dai ya farko ga kai da cikin ɗaki. Kaka an ka yi shin bai da labari, ya dai tashi ya ga an yi ruwa cikin dare kuma ya ga kai da cikin ɗaki alhali waje kwanta. To kaga wannan ya fara wani zuwa ya shiga uku. To sai rikici ya gama shi da shi da wannan matar tashi. Kurum sai kasa haƙuri sai sake ta. Kuma ana gab da shiga Ramadan. Yanzu 1 ga Ramadan ya kwanta ya tanadi kayan suhur, bai aure ba. Ko da tashi ƙarfe 10 ta yi na safe. Da kyat ya kai azumi. Kwana na biyu kuma haka ya yi tazarci. Kwana na uku ya yi tazarci. Ina sai gashi ya kuma yana cizon hannu. Yana ina wanci, ina wanci, a tai abin duka. To ma'ana akwai wasu abubuwa da za mu rinka lurawa. Akwai wani ɓangare in sun kasa wani ɓangare sai ka duba wani ɓangare ma wancan akwai kaza.
Wani ɓangare wancan akwai kaza, wani ɓangare wancan akwai kaza, amma ga wani ɓangare ta kasa, ba ta yi ɓangare kaza, ba ta sai ga wani ɓangare kaza da ita, sai a ci gaba da haƙuri da juna. Ibada ce ake aure, ibada ce, abu ne da ke kai aljanna. Babu wani wanda za ka gani gidan shi ka ce 100 cikin 100 jin daɗi, babu shi wannan inda aure. Duk wanda zai tsaya wa shi baka labarin abin da ke faruwa gidan shi, sai ka da haƙurin shi, sai ka da haƙurin ka. Wani hangen nesa ne. Su mata wasu wani bi da yake tunanin su ƙasa yake, su ma sai su ta hango wani gida, a gidan wani kaza, a gidan wani, sai wani ya zo ya baka labarin abin da ke faruwa, sai ka ƙara ƙara kai ma. Saboda ibada ce, kuma abu ya ce ibada ne, labudda min as-sabr, labudda, dole sai an yi haƙuri. Shedan zai zo, za ka ga in gida take, in gidansu take, kowa na marmarin kowa. In wani ɓangare ne ana nesa, kowa na marmarin, amma da an zo wuri guda kuma yanzu sai a ci gaba da roƙon Allah tabbatuwa da kuma yayi wa juna da kuma ƙoƙari wajen neman aljanna, saboda aljanna ake nema ta wannan abu. Allah yake cewa fa in karihtumuhunna, idan kuka kyamace su saboda wasu munanan ɗabi'unsu ko saboda rashin kyansu, auren ma ita ne aka yi, musamman auren farko farko da ake yi. A lokacin ana farko farko, sai daga baya ka ƙara abin nan, wasu abubuwa sun wani kuma da hankali da lura da wasu abubuwa, sai daga kai wancan ba ita ta dace da ni ba, ita ma ta ga wancan ba shi ne ya dace da ni ba. Saboda lokacin ana da ƙaramar tunani, kuma lokacin haɗawa ne ake yi, haɗawa ne ake yi, wani da wani haɗa su. To sai ka kai minzali wanda za ka yi haɗa kanka kai ma da wata, ita ma za ta haɗa kanta da wani. Lokacin nan ne sai ka iska wasu abubuwa sun bisho. To in ba ya yi haƙuri ba, daga baya sai ga an fara samun zaman doya da manja. To Allah ya ce in kun kyamace su ta wani ɓangare, to wai za ku so su ta wani ɓangare. Wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira, Allah mulkin sarki sai ya sanya alheri mai yawa cikin abin da kuka kyamata. Sai Allah yake cewa
وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا.
Allah yake cewa, na'am, yake cewa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin, idan kun yi nufin canza wata mata akan wata mata, za a yi istibdal. Kana da matarka, sai ka shi yanzu baka buƙatar ta, baka son zama da ita, kai yi nufin canza ta da wata. Allah ce wa ataitum ihdahunna qintara, ɗayansu waccan da take matarka ka ba ta qintara, ma'ana ka ba ta dukiya wajen aurenta, ma'ana sadaki mai yawa. Sai Allah ce fala ta'khudhu minhu shay'a, kada ka ce za ka amshi wani abu daga wurinta. Ma'ana kan ka ce sai ta baka sadakin ka, ko ka ce sai ta biya ka abunda ka ba da na aurenta, ko kyaututtukan da ka yi mata, ko abubuwan da ka sai mata, ka ce sai ta baka kayanka. Allah ce kan ku kuskura ku yi haka. Mutum ne yana da mace, yanzu sai ya nufin canza ta, ma'ana ya sake ta ya auri wata. Shine wa in aradtum istibdala zawjin, idan kun yi nufin canza wata mata da wata. At-talaqu laysa bi'aibin, shi saki ba aibi ba ne ba, inda akwai dalili, ba aibi ba ne ba, dai a so a yi shi saboda abubuwan da yake kawo, abubuwa ne da ke kawo kiyayya, abubuwa ne da ke kawo gaba, waɗanda suke masoya da dangi da yan uwa sai da kiyayya ta shigo ciki, musamman auren zumunta. Auren zumunta, akwai wani malami da ya yi rubuce-rubuce kan illoli da kuma alkhairai na auren zumunci, auren dangi. Shi yasa ba cika son yin shi ba in dai ba akwai soyayya ba. A ga ɗiyan wana da ɗiyan ƙanina, ɗiyan yata da ɗiyan ƙaunata, ɗiyan wa da ɗan kaza, a haɗa su. Abin da ke faruwa shine sai a rinka samun cutarwa, kuma sai a hana rabuwa. An gane ko? Yayi ta gallaza mata, ta yi ta kawo ƙarar shi gidansu, Su kuma suna dibin zumuncin, sai a zamna cikin gallazawa har zuwa ranar tashin kiyama. Ko ita ke gallaza mai, tana gallaza mai, tana cin mutunci ne, tana ha'inta tai, tana mai rashin ladabi, amma saboda dangantaka ba zai iya sakinta ba, kuma uwayen shi sai su cilasta shi, kakka kuskura ka sake ta, saboda ka san uwayenta da mu yadda muke. To kuma in sakin ya faru, ya yi kasassaɓa, ya saki kin, ko shi na jin tsoron shiga wuta saboda rashin ba da haƙƙi, yanzu kuma sai ka sai ƙiyayya, wannan abin da an kai na dangantaka ta haɗu, sai ka sai kuma ya kawo matsalar dangantaka. Saboda duk inda an karabu, za ka iske su dangin macen ita suke goya ma baya, shi kuma dangin mijin shi suke goya ma baya. Ko da ƴan uwa ne dangin, ko da ƴan uwa ne, za ka iske wannan rashin jituwar saboda auren da an kai da zumunci. Shi yasa in dai ba akwai soyayya ba, mutane su suka haɗa kansu, ko an ka ba da shawara, an ka ga kuma abun lalle ya dace kuma suna son juna, to a kyamaci a ƙi haɗa aure na dangantaka. Ana fahimta ko? Saboda akwai abubuwan da ke iya zakuwa daga baya, kamar da Allah ke cewa wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin, idan kun yi nufin canza wata mace da wata saboda wani dalili, ka yi nufin ka sake ta kawo wata, to Allah ce wa ataitum ihdahunna qintara, kun ka ba wannan matar da kuke so ku canza ta qintaran, dukiya ta sadaki da kun ka biya da kyaututtuka da kun kai mata lokacin da za ku aurenta. Allah ce fala ta'khudhu minhu shay'a, kan ku sake ku amshi wani abu ku ce sai ta ba ku sadakin ku. Kyamance na sai miki ba zuci, kawo mini kayana. Kyamance na miki kaza, kawo mini kayana. A kurum sai ku sallame ta, ta kai da abun da ka bata. Bal ma akwai kyauta da ake badawa ta saki. Da ƙa'ida ta musulunci, in ka saki mace sai ka bata kyauta, sai ka bata kyauta. Wannan kuma kyauta malamai suke cewa wajibi ne, wajibi ne. Wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Wanda kuma yake da ƙaramin arziki, kamar da yake cewa da yunfiqu zu sa'atin min sa'a, mutum zai yi daidai gwargwado ne. In mai kuɗi ne zai ba ta kuɗi masu yawa lokacin da suke ta, in ma talaka ne zai ba ta kuɗi, zai ba ta kyauta lokacin da ya wannan saki. Lokacin da annabi ya nufin sakin matansa, da Allah ya ba annabi umarni, saboda kin biyayya da matan annabi suka yi masa, saboda son kyale-kyale, suna son sarƙoƙi, suna son jin daɗi da abinci irin na morewa gidan annabi, shi kuma annabi bai da. Suka cilasta ma annabi, suka sha ma annabi kai, sai da annabi ya bar gida ya koma ya yi tashi, sallallahu alaihi wa sallam. Annabi kuma masallaci da zama, sai da yi wata guda cikin masallaci annabi na zaune bai likawa gida. Annabi ya yanki. Allah maɗaukin sarki da ya tashi sai ma annabi, Allah ya ce ka ce musu waɗannan matan, in kun kasance in kuntunna turidina alhayata ad-dunya wa zinataha, sai ce fata'alaina umatti'kunna wa usarrihukunna sarahan jamila. Ku zo in ba ku dukiyar da kuke so, in ciyar da ku jin daɗin da kuke buƙata, amma wa usarrihukunna, zan sallama ku, zan sakin ku saki mai kyawu. Malamai suke cewa saki mai kyawu shine tare da kyauta, za a ba su kyauta. To in kun kai nufin canza wata mata akan wata mata, Allah ya ce kar ku amshi wani abu na sadakin su, kar ku amsa ko ku wata abu da kuka yi musu. Allah ya ce ata'khudhunahu buhtanan, shin za ku amshi wannan abun ta hanyar kirkira, ta hanyar tilastawa, ku kirkiro wani abu da Allah bai kawo ba, ku ce sai sun ba ku, ku amshi? Wa ithman, da laihi wanda yake mubina, bayyane. Kina amsar wani abu da zaka sakin mace ta ce sai ta baka, tun da kai kai niyyar sakin ta, ba za ka amsa komai ba. Amsar wannan abun ƙetare iyaka ne, kuma zunubi ne wanda yake mai girma. Sai Allah ya ce wa kaifa ta'khudunahu, ta yaya za ku cewa ku amshi wani abu na wannan sadaki da kuka ba da? Wa qad afda ba'dukum ila ba'd, alhali sashen ku ya tare da sashi, ka zauna da ita cikin gida guda, kun tare da juna. Wa afda ba'dukum, wasu ke cewa kun kusanci juna, kun yi mu'amalar aure da juna, kuma yanzu dan za a rabuwa kace sai ka amshi wani abu.
Sai ka amsa mata wata kyauta da kai mata. Allah ya ce ba zai taɓa yiwa haka ba. Wa kaifa ta'khudunahu, ta yaya za ku amsa abin da kuka ba su? Wa qad afda ba'dukum ila ba'd, alhali sashen ku ya tare zuwa ga sashi. Wa akhadna minkum mithaqan ghalidha, kuma an riki alƙawari tare da ku, alƙawari wanda yake mai girma, alƙawari mai kauri. Ma'ana tana yiwa kun samu iya, tana yiwa kun samu kusantar juna, tana yiwa kun samu dangantaka da juna. Kuma yanzu ka zo ka ce dan za ka sakin ta, sai ta baka sadakin ka, sai ta mance, sai ta biya ka wani abu da ka bata, ta tuno lokacin da kai kaza na sai miki kaza, to ba ni kayana. Allah ce ka ku yi haka, tunda ku kuka yi sallama su, sai ku sake su. In kun sake su ma akwai wani ƙari na daɗin kyauta da za ku musu. Sai Allah ke cewa:
ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف، إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا.
Ci gaba.
حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي من نسائكم اللاتي دخلتم بهن، فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم، فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف.
Na'am.
إن الله كان غفورا رحيما.
Imam Al-Qurtubi yake cewa wancan wurin da aka ce al-ifda'u, al-ifda'u ma'ana wa qad afda, yake cewa ma'anarsa shine al-jima'. Wasu malamai suke cewa ma'ana al-khalwa, kenan kun kusanci juna ko kun keɓance da juna, shi ake nufi wa qad afda ba'dukum ila ba'd, sashen ku ya kusanci sashi, ku sashen ku ya keɓance sashi. Bai kamata a ce kuma ku ce a baku wani abu ko ku kuka yi sallama su. Sai Allah ya ce wala tankihu ma nakaha aba'akum, bai dacewa ku auri matan da iyayenku suka aura. Bai dacewa ku auri matan da iyayenku da suka aihe ku suka aura. Sai yake cewa innahu illa ma qad salaf, sai dai abin da ya riga ya wuce baya kafin bayyana musulunci, gado da ake yi na mata, ko a ku gada matan babanku da ya rasu, in kun ga ta yi muku, to sai dai wannan ya riga ya wuce shi. Sai Allah ce innahu kana fahishatan, yin hakan na auren matan da iyayenku suka aura ya kasance alfasha, wa maqatan, kuma ya kasance abun ki, abun kyama, wa sa'a sabila, kuma wannan hanya ta munana, ta munana. Kamar da muka yi bayani a da ana haka, mutum kurum ya auri matar baban shi in baban shi ya rasu, musamman karama wanda ba koshi ba, bai ba su auren iyayensu, amma kishiyoyinsu sai kurum ka ce ta zama ta kai shi kenan. Haka suke yi a to shi ne Allah ya ce bai halatta, wala tankihu, bai halatta ku auri ma nakaha. Nan makin nan lafazin ma nakaha, malamai suke cewa wannan ma ce wanda ke masdariya. Wasu malamai suke cewa masdariya ce, ma'ana ai la tankihu nikaha abaikum, ka ku yi aure irin auren iyayenku, irin auren da a gada mace ko ba ne da yake in baka tau, ko ana gada su kamar yadda iyaye da haka suke yi. Kan ku yi ku yanzu irin yadda iyayenku suka yi wannan auren, kan ku yi na gargajiya, kan ku yi haka. Na wanke ango, a zo a wanke ango ana kiɗi ana yi irin yanzu muna ko da.
Da ka san an yi wannan, to ku yanzu tun da addini ya zo, kan ku yi wannan. Wasu suke ce a ce wannan ma mansuliya ce, ma'ana kakku aure ma nakaha aba'akum, matan da uwayenku suka aure su. Yin hakan ya kasance abun kyama, abun ki, kuma wannan hanya ta munana. To sai Allah madaukakin sarki a nan wannan aya sai zai lissafta mana matan da suke haramun mu aure su a gurguje. Allah ya ce hurrimat alaikum ummahatukum, haramun ne ku maza ku auri ummahatukum, uwayenku. Haramun ne mutum ya auri mahaifiyar shi. Wa banatukum, haramun ne ku auri ƴaƴanku da kuka aiwa na cikin ku. Wa akhawatukum, haramun ne ku auri ƙannanku ko yannanku mata, waɗanda kuke uwa guda uba guda, ko waɗanda kuke uwa guda ko waɗanda kuke uba guda, haramun ne ku aure su. Wa ammatukum, haramun ne ku armi ammanku. Ammat kenan jam'i ne na amma. Haramun ne ku auri yar babanka ko ƙaunar babanka, ita ce ake ce ma amma. Kenan haramun ne mutum shi auri ƙaunar babansa ko yar babansa. Sai ce wa khalatukum, haramun ne kuma ku auri khala. Kenan khalat kenan jam'i ne na khala, bai halatta ka auri yar mammakka ko ƙaunar mammakka, su ne khala. Wa banatul akhi, haramun ne ka auri diyar ɗan uwanka, ƙananka ko wanka, wanda kuke uba guda ko uwa guda ko uwa da uba duk guda, haramun ne ka aure shi. Wa banatul ukhti, haka haramun ne ko auri diyar ƴar uwarka, ƴar uwarka, ƙaunarka ko yarka, haramun ne ka aure diyarta, wanda kuke uwa guda ko da kuke uba guda ko da kuke uba da guda da uba da uwa duk guda, wanda shi ma haramun ne. To nan in muka lisa mun samu guda nawa? Mun samu guda? Bari mu koma baya. Allah ya ce hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti. An samu bakwai. Bakwai ne. To waɗannan bakwan su ne waɗanda musulunci ya hana ku aure su ta fuskar dangantaka. Ta fuskar dangantaka haramun ne ku aure waɗannan guda bakwai ta fuskar dangantaka. Yanzu sai waɗanda haramun ne ku aure su ta fuskar shayarwa da fuskar sarakuta. Sai Allah yake cewa wa ummahatukum, haka ne ko? Wa ummahatukum allati arda'nakum, da mahaifiya wadda, ko wa ummahatukum, da iyayenku, allati arda'nakum, waɗanda suka shayar da ku. Nan uwa ba uwa ta aihuwa ba, a'a, wadda ta baka nono ta sha, ka sha. To da mace ta shayar da kai ta zama uwa gare ka, haramun ne ka aure ta. Sai ke cewa wa akhawatukum min ar-rada'ati, da kuma ƴan uwanku na shayarwa. Wannan wanda ta shayar da kai ba ita ta aihe ka ba, ɗiyanta da ta shayar da su ko wasu na daban da ta shayar da su, su ma haramun ne ka aure su. To malamai suke cewa wace hanya ce ta shayarwa ke iya zamantowa ta shiga haramci ya shiga ciki? Wani adadi ake yi? Aisha, yardar Allah ya ƙara tabbata a gare ta, take cewa a da farko farkon musulunci sai mutum ya yi sha 10, ya sha aso 10, lokacin da ne yake haramta ya auri wannan matar da ta shayar da shi, ko ko ɗiyanta da ta shayar da su, ko ko wasu mutane da ta shayar da su tare. Amma take cewa daga baya sai Allah madaukakin sarki ya maida shi so biyar, sai an sha ɗai, an sha biyu, an sha uku, lokacin nan ne wannan haramci ke shigowa.
Kuma yaya ake gane shan? Shine mutum ya kama nono ya sha, ya sha, ya sha, sai ya saki da kanshi, sai a ce dai. Wani lokaci kuma ya kama da kanshi ya sha, ya sha, ya sha, sai ya saki, an samu biyu. Na uku haka za a ta kirgawa sai ya saki da kanshi. Lokacin nan ne in ya kai adadi guda biyar, lokacin nan ne wannan haramci ke haramta. Amma da ya kama bai yi da sha ba, aka sabce mai, to wannan har yanzu bai kai ɗaya ba. Sai in ya kara ya sha, ya sha, sannan ne wannan haramci ke shiga. Kaga wannan shine ake cewa mata su kiyaye. Dan kina ban nono ana tare da wasu mutane ko wani yaro ko wata yarinya, kurum yaro na kuka sai a ce tunda wancan ma na ban nono doko a bashi, wannan bai dace ba. Ba a haka nan, ba a haka nan, saboda kiyaye ba mamaki auratayya ta zo ku sani ba. Kurum kankan ba yaro na kuka kina ban nono sai ki kamo, ko wata ce to wancan ai kina ba yaro nono, ba ɗaya wancan nono ita ma ta kama ta shi. Karama ne akwai gaisuwa da kura yake to kaga bai dace ba wannan ko ita ta kai kanta. To shine sai Allah yake cewa wa akhawatukum min ar-rida'a, da ƴan uwanku waɗanda kuka yi shayarwa, wa ummahatu nisaikum, da kuma iyayen matanku. Iyayen matanku, in ka aure mace, uwayenta sun zama, mahaifiyarta ta zama to haramun ne ka aure ta. In an daura aure, da zarar an daura aure, to matan nan da aka daura aure tare da kai haramun ne ka aure mahaifiyarta. Sai Allah yake cewa wa raba'ibukum allati fi hujurikum, da kuma agololin da suke cikin gidanku, min nisa'ikum, na matan. Mace ce ka auro ta tare da tana da wata ɗiya da ta samu a wani gida, to haramun ne in ka auri uwar ka ce za ka auren ɗiyar, ko in ɗiyar, ko in uwar ta rasu, ko in ka rabu da uwar ka ce ka aure ɗiyar, haramun ne. Shi ne Allah ke cewa wa raba'ibukum allati fi hujurikum, da kuma waɗannan agololin nan da suke cikin gidanku, min nisa'ikum, na matanku, allati dakhaltum bihinna, waɗannan matan da kuka sadu da su, haramun ne ku aure ɗiyansu agololi waɗanda ba ku kuka haifa ba. Sai ce fa in lam takunu dakhaltum bihinna, idan har ba ku dukhuli ba, ba ku sadu da su iyayensu ba, to fala junaha alaikum, babu laifi gare ku aure su. An daura aure ne da uwa, an daura aure da uwa, ana nana na sai ka ga diyarta ta yi ba, to kana iya sakin uwa sai ka aure diyar, ya halatta, babu laifi, babu laifi a musulunci. An gane ko? Amma sai ka bashi kunnan ka. Sai Allah yake cewa wa halailu abnaikum, da kuma matayen ɗiyanku, matayen ɗiyanku. Sai ce min asu alladina min aslabikum, waɗanda kun ka aiye su da cikin. In ɗanka wanda ka aiwa da cikin ka ya aure yarinya, to haramun ne kai uba ka aure ta. An gane ko? Dalilin da sa ce min aslabikum, ba ɗan wani ba wanda ana ganin kamar kai ne uban shi, a'a, sai wanda kai ka aiwa da cikin ka. Kaga shi yasa Allah madaukakin sarki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kaddara masa auren matar Zaid, wanda da ana cewa Zaid dan Muhammad sallallahu alaihi wasallam haka ake kiran shi saboda gidan Annabi ya taso. Amma sai ga Allah ya kaddara cewa Zaid ya saki mata Annabi ya aure ta. Sai dan da yake kai ka aihe shi, shine wa halailu abnaikum ladina min aslabikum, da matan ɗiyan waɗanda suke ku kuka aihe su. Sallah cewa an tajma'u bainal ukhtayn, haka kuma da ku ce za ku haɗa tsakanin ya da ƙauna, wannan shi ma bai halatta. Ka haɗa ya, ka auro ƙauna, kuma ka auro ya lokaci guda ka haɗa su. Sai dai in ta rasu ko an rubu kana iya komawa ka auro ƙauna. Amma galibi ne sai dai irin suwa ce. Amma in ka siye ta ai aka koma. Ana waƙa da aure ne ta rayuwa ne kuma ba. To galibi wani ne ayi rasuwa ne ake yi wannan. Amma ya halatta ne. Eh, ya halatta kuma kana iya samu cikin inda rayuwa ce, kana iya samu kuma. Musamman in ta bijiri ta ce sai shi, in ba shi ba sai dai rijiya. Shi ne Allah ce wa an tajma'u bayna al-ukhtayn, da hada ɗan uwa guda biyu.
Allah ce illa ma qad salaf, sai lokacin da abin da aka ga an yi shi ne. Sai Allah ce inna Allah kana ghafurur rahima. Allah ya kasance mai gafara ne mai jinkai. To nawa muka samu nan ta fuskar dangantaka? Eh? Ka gani ko? Na zo na ce don ku lissafa na yi muku wannan, kuma yanzu ma kun rikici. Yanzu mun samu guda shida ne, jamil jiddan. Mun samu guda shida ne. Amma akwai na bakwai wanda shi sunna ce ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta bayyane shi. Aya ba ta zo kai ba, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kuma haramun ne ka auri diyar, misali kana aure da mace, akwai babanta yana da ƙauna ko ya, haramun ne ka ce ka auro yar babanta ko kanan babanta ka haɗa su. Kun gane? Haka kuma haramun ne ka ce ka auro ƙaunar mahaifiyarta ko yar mahaifiyarta. Wannan hadisi ne zuwa kai. Kuma a wancan wuri da aka ce bai halatta ku auri 'ya'yanku, to jikoki na shiga ciki, jikarka ita ma haramun ce ka aure ta. Kuna fahimta ko? Haka kuma da aka ce haramun ne ku auri iyayenku, kakakku, ma'ana kakanni mata, su ma suna shiga ciki. To za mu gani insha Allah gobe, duk wanda ba waɗannan da muka lissafta ba ya halatta ka aure su. Duk waɗanda babu cikin wannan wuri ya halatta ka aure su. Kaga mata abokin ka in ya abun nan kaga ta yi makuru, in ka iya riƙe matan makwabci. An gane ko? Muna magana ne abin da shari'a ta ba da dama. In ka iya rikici muka ce, in ka iya rikici da toshi. An gane ko? Kuma kun san da cewa kanan uba, kanan uba, kanan uba in ya saki mata ya halatta ka aure ta. Kanan babanka ya halatta ka aure ta in ka iya, in ka ga ta yi ma. An gane ko? Amminka in ya saki mata, kanan babanka ko wan babanka in ya saki mata ko kana aure ta in ka ga ta yi ma. In ya aure ta ba ya ciki. Ku san da cewa duk cikin waɗanda babu cikin wannan wuri to ya halatta. Sai dai ana barin haka kamar yadda Hausawa ke cewa dan kunya. Aboki ya aure mata aboki, ka san yana daga cikin illar rabuwa. In mace ta yi aka rabu da ita, fatan take yi Allah sa ka mutu baka yi aure ba. Duk wanda ta aure ka sai ta ji tana baƙin cikin, in aka ce ma ga ka can ka yi aure, baƙin ciki zai kashe ta, ko da ita ta yi aure. Haka kai ma duk da ka ji an ce ga matar da ka saka can wani ya aure ta, shi kake gaba ka take shi da mota. Gashi kuma ka sake ta kuma kai ka sallame ta ba, amma kuma za ka rinka ji a wajen shi. Wai liman da ladan ne. Ladan, liman ya saki mata, ladan sai aure. Shi liman, ladan bai san matan liman ce ya saki. To shi ne suke ba da labari da liman ya zo za a sallah. Ka san sai an samu ita ne. Da ladan ya ce a daidaita sahu, liman sai ta ji haushi. Da ladan ya ce a daidaita sahu, sai ce kullum sahu na kuke ba shi. Ba mai lalata sahu in ba ladan ba. Kana cewa a daidaita sahu kuma kai ke lalata sahu. Shi ladan bai san abin da yawa. Sai daga baya ladan ke samun labarin ashe matar liman ce ladan ya aura. Nan za mu dakata, cikon bayani insha Allah sai gobe ya Allah madaukakin sarki ya kai mu. Abin da muka karanta Allah shi amfana da mu, shi ne muka kuskure Allah shi ya yi mana. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم.